Yaya? Kuna ji na? Ba dai matsalar kaya ba ne ba? Za a kawo kayan nan, za a kawo muku, kuna ji? Wanda na sa ya kawo kayan ne ya bani matsala, bai kawo muku ba. Amma mun yi magana da shi, ya ce zai kawo muku, kun ji? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Za a kawo muku kayan nan, insha Allah. Problem aka samu. Kowane iri kuke so, duk wanda na ce a kawo muku za a kawo muku su. To a shiru mana, me ne haka? Ya isa da Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wallahi alhamdulillah, ku ne kuma a gidan yau?
Ina mai gidan fa?
Wallahi ita ta koro musu. Suke gasa suna mun kuka saboda kayan sallah.
Kayan sallah?
Ko ba yi mayi ne ba yi ba. Wa'inda na je na yi oda gurin za su kawo su ne suka bani problem.
Wannan mutum ba shi da hankali, ki gan wani banza?
Ba ka da labarin kamfanin Tima Yobe ne?
A sai kun gaya mun. Ni ban san da Tima Yobe ba.
A kamfani na Tima Yobe akwai kaya na yara irin su jallabiya, akwai in 'yar kanti kake so, abaya, Dubai abaya, Egypt abaya, Saudin Arabian, komai ga atamfofi duk wanda kake so da shaddodi.
Alhamdulillah. To ai ni da na san da wannan da tuni ma can zan je, ba zan je gurin da za a bata mun lokaci ba. Gaskiya na ji daɗin zuwan ku wallahi.
Bugu da ƙari, kana zaune a inda kake, duk wani abin da kake so kawai magana za ka yi a wayanka, za a yi maka delivery a kawo maka duk abin da kake buƙata har gida.
To kuma suna online business?
Eh mana, ka yi searching ɗin Tima Yobe.
Kai, har sun yi accepting. Alhamdulillah. To kun ga, ku yi haƙuri. Ku bani minti 30 yanzu zan tura Tima Yobe, muna zaune za a kawo muku kayan ku.
My beautiful people out there, if you want to buy a quality jalabia, supplement, earring, ring, whatever it is, come to Tima Yobe. Tima Yobe, taku ce.